وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwarmu ta kawo wannan rana daidai wannan lokaci a cikin wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Karmo, haka ne ko? A nan babban birnin tarayya Abuja, domin taya ɗan uwa murna na samun aure ko? To muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin wannan aure. Allah ka sa albarka cikin wannan aure. Allah ka sa albarka cikin wannan aure. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya ba da ainihin zuri'a ɗayi ba. Waɗanda suke neman wannan yanayi ba su samu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya musu lutufi ya ba su. Waɗanda suka samu Allah ya ƙara musu. Wato ko ba san ƙarin ne? Waɗanda suke da shi Allah ya ƙara musu. A'a, ko kuna tsoron mata ne kun yi shiru? Idan kuna tsoron mata a bari. Ko ba ku jin tsoro a yi addu'a masu ɗaya ɗaya Allah ya sa su kai biyu. A to unguwan nan nake? Ai addu'a kawai ne na wuce, addu'a laifi ne? A'a. Idan ba auren bibbin za su samu, ya aure 'ya'yansu. Laifi fa mun saba yi. In dai farin jini kake nema kar ka shiga wa'azi. Ba yadda za ka kai wa'azi kai farin jini, sai dai munahunci za ka yi. Bai yiwuwa ne. Don duk wanda ka bi ta gefen shi to kun kulla kenan. Yawwa, duk wanda ka bi ta gefensa, yau da za ka yi magana kan ma'auna a kasuwa masu awo, gobe da safe sai ga mutum ya kalle ka yana gyaran murya. Ga munafikin malamin da ɗan sa ido. Ba haka ake ba? Goben ka koma ɓangaren kaza, gobe haka abin yake. Kawai ka daure ka faɗi gaskiya. Allah muke roƙo ya sa albarka cikin wannan aure. ‘Yan uwa, akwai malaman da za su yi wa'azi suna hanya. Ni zan yi amfani da wannan dama in ba da shawarwari ne a gurguje. Wala Allah ya zama saboda yanayi na yau da gobe. Akwai karatun da ba shi a littafi. Dole ka yi haƙuri in ka kai wannan aji ka yi shi. Yawwa, kamar tazuru ba ya da karatun mai mata ɗaya. Duk bayanin da za ka yi tazuru bai gane ba. Abin da ya sani a bashi sadaka abinci. An fahimta ai? Yawwa, ka gan shi zalo-zalo yana yawo tsakar gida kamar bakon zakara. An gama abinci, tazuru bai kawo ko kwabo sai cin abinci. Tazuru, Allah ya ƙwace ka. Allah ya kuɓutar da kai. To sai mai mata ɗaya, mai kamar ya tsira amma bai je ko ina ba, yana cikin haɗari. Mai mata ɗaya ba, mai kamar ya tsira amma yana cikin haɗari. Akwai wata magana ba ni na faɗe ta ba, wani malami ne ya yi littafi guda ya ce zaujatun wahida la takfi, asaniyatu lazaniya. Mata ɗaya ba ta isa, kawai ma ka nemo ta biyu, ba abokiyar alaƙa ba. Sunan littafi ne fa, ba ni na faɗa ba, kar ka je ka ce na ce mata ɗaya ba ta isa, a'a, ya ce dai. Haka karatun yake rubuce, zaujatun wahida la takfi, athaniyatu lazaniya. Ka kusantun daga jin sunan littafin ka san za a yi karatu, ko ba haka ba? Allah cikin hikimarsa da ya tashi magana akan aure, Allah da hikima bai fara da guda ɗaya ba. Sai Allah ta'ala yake cewa
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى
Eh.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
To ina gidan 'yan ɗaya?
فإن خفتم ألا تعدلوا.
واحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Eh. Allah ta'ala ce in kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to matsoraci wajen adalci ne aka ce yayi mata ɗaya. Matsoraci wanda yake da tsoro baya iya adalci yayi mata ɗaya. Amma abin da Allah ta'ala ya kwadaitar shine fankihu ma taba lakum, ku aure abin da ya muku daɗi na mata. Sai Allah ya ce masna, saboda Allah yana magana ne da rijalu. Ka san akwai bambanci tsakanin rijalu da zukuru. A ƙwarai da ka ji ana maganar zakaru, a haba zakaru mala ai zakaru ne, rijalu kuma rijalu ne. Sai Allah ya ce masna, a auri nawa? Guda biyu, wa thulatha ko uku, wa ruba ko huɗu. To kaji wani zai ce a tsadan masaran nan, a to ko kai ko kakkai masarar za ta sako ne? Eh, ai ta haure kawai, haurawa za ka yi ka bi ta. A Najeriya me yake haurawa ya dawo? Eh, da wuya abu ya haura ya dawo. Idan ya haura ka haura ka bi shi. Ka ji yadda ake duk abin da ya haura kai ma ka haura ka bi shi. Wai cewa ana zuga mutane su tara mata, su ba ka suke faɗa ba, su sha wuya. Kai saurara, in baka san gari ba saurari daka. To kaji wahala to aka sha ta banza bare mai dalili. Eh, a to wa ya kai ta zuru shan wahala? Wa ke bin ta zuru a shan wahala? Mai mata ɗaya. Wa ke bin mai mata ɗaya a shan wahala? Mai mata biyu. A ƙwarai kuwa, kana tsayawa tsayin daka Allah na ƙara kawo maka buɗi. Mu abin da annabi ya faɗa mun yadda da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salafatun haqqun ala Allah auduhum. Mutane guda uku Allah ya ɗora wa kansa lallai zai taimake su. Daga cikinsu akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure dan ya kame, Allah ya alƙawarin zai taimake shi. Annakihu alladhi yuridu al-afaf, ba a ce dole sai kayi kuɗi ba, fa za ka samu rufin asiri. Kaji mai mata ɗaya da mai mata biyu da mai uku da mai huɗu, sallah ta zo kowa yi hidima, kuma suna nan. To kaji da yawa mukan ba mutane misali, nakan ce kalle ni da kyau ka gani, yaya ka gani? Eh, yawa a daina ba ku tsoro, a daina ruɗa ku, a daina kawo muku barazana. Waɗanda suke kawo muku waɗannan maganganun galibani bayi ne na matansu, ‘yan duniya ne, matarsa ta fi ƙarfinsa, ko ba haka ba? Matarsa ta me? Ta fi ƙarfinsa. Don haka ya kasa yin auren ne ba don baya so ba. Za ka ga wani yana da kuɗi mala, amma ya rayu cikin ƙunci. Ko dai ya haƙura da mata ɗaya ya yi ta tafiya haka nan, in yana da rabo a aljanna ya samu hurul ain, ko kuma ya nemi abokiya harka, amma matar ta me? Ta fi ƙarfinsa. Malam, wannan duniya idan baka auri huɗu ba, ai akwai magana. A'a, ai ka auri huɗu, idan ka gaza
Muna roƙon izini wa wannan ɗan riƙe shi in dai ba takura.
Ba matsala. Idan mutum ya gaza, gazawa ta zo ko, sai ya auri mata guda, ci gaba da maneji. Ya Allah ka sa ka da mai maneji duniya da lahira. Ai maneji matsala ne mala. Ce ina nan ina maneji da matata ɗaya. Allah ya raba ka da maneji, ya kai ka inda zaka wadata. Babu wanda zai yi inkari cewa aure yana kawo arziki. Magana cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure, dama wannan magana ai ba haka take ba. In talauci ya dame ka ka ƙara aure, in ya sake damun ka ka ƙara aure, a'a, mu ma ba mu faɗi haka ba. Eh, muna ji ana faɗa, amma ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam suna tabbatar da duk mutumin da ya aure da kyakkyawan niyya zai samu taimakon Allah. Muna ganewa? Wani lokaci da rayuwarmu muke wa mutane wa'azi, da rayuwarmu sai mu musu wa'azi da ita. To kaji, sai mu ɗauko rayuwarmu sai mu ɗora a faifai. Yanzu da wanda ya je da ‘yar matarsa ɗaya da ‘ya'ya biyu, yana ta suka aure, yana suka tara ‘ya'ya, yana suka kaza, matarsa ɗaya, ‘ya'yansa biyu. Muna ganewa? Da wanda ya yi auren mata hudun, wane ne ya fi cancanta ya yi bayani akan daɗin abun ko wahala abun? Wa ya cancanta ya bayani? Wane ne professor? Kuna ganewa? So abin da nake so mutane su gane shine, wallahi jama'a, aure yana kawo arziki. Aure yana kawo me? Arziki. Ana aure ana hayayyafa, kasuwa tana ƙara buɗewa. Wai mawaƙi yana cewa yawan mutane shine me? Shine kasuwa. Kaga yawa, idan aka samu management na population da kyau, al'umma ta fi samun ci gaba. Duk ƙasar da take da al'umma nan ne kasuwa take buɗewa. Shi yasa kake gani jiha irin Kano ta zama cibiyar kasuwanci. Dama al'umma su ne me? Su ne kasuwa. Yanda Abuja nan al'umma take ƙara yawa, haka kuma harkoki suna ƙara me? Suna ƙara buɗewa. Wannan tsari ne na Ubangiji. Amma wani sai ya zo yana baka tsoro, idan gwamnati bata dakatar da haihuwa ba nan da 2030, to za a wayi gari wani ma ba zai samu inda zai zauna ba. Kai makaryaci, duk wannan dajin, wai nan da 2030 wani ma ba zai samu inda zai zauna ba. Kai dai baka da wurin zama, amma mu daram za mu samu wuraren zama. Ah, mutanen China ba su samu wurin zama ba? Mutanen India ba su samu wurin zama ba? India fa suna da biliyan 1 da miliyan 300. Mu ko 'yan kan ba mu kai ba. Biliyan 1 da miliyan 300. Mu gaba ɗaya ba mu kai miliyan 300 ba, duk ka dame mu da ɗumi. Ko mun yawa a ina? Eh? Wai mun yawa a ina? Yawa ba sharri ba ne. Yawa menene? Yawa alkhairi ne. Shi yasa babban malamin tarbiyya a Sheikh Jamilu Zainu a cikin littafinsa Kaifa Nurabbi Auladana yake cewa hanya mafi kyawo li halli mushkilati shabab, yadda za a warware matsalan matasa, huwa zawaj, shine ayi musu me? Ayi musu aure. Da kaga matashi yana yawan dambe a unguwa, yana tsalle-tsalle, an rasa gane kanshi, ku samu wata yarinya ku rataya mai, ku bashi wata 6, gara ta ƙare. Yaya? Ku rataya mai wata yarinya ku bashi wata 6, ku bashi da ita. To kaji, wata rana za ka gan shi yana rabon faɗa. Ko ba gane ba? Yaro ne kullum sai an yi dambe da shi a unguwa, yana ji da ƙarfi. Ya hana mutane sukuni, can ku raba shi dambe, can ku raba shi dambe, a'a, ku daina ba kanku wahala. Ku rataya mai mata. A zo da gara a samu wata 6, ango na shan gara. Ana nan gara sai ta ƙare bayan wata 6. Eh? Sai ka ga ya zauna a dakali yana ta calculation. Wannan yaron dai mafaɗacin. Tunda malamai suka ce hanya mafi girma don warware matsala ta matasa shine mai aure. Kuma kamar yadda ake faɗa, wallahi jama'a, hatta mata, ko ka ce yara 'yan mata, a duk lokacin da yarinya ta nuna alamun aure take so, to ba abin da take so sai auren. Rashin yi mata auren babu abin da zai zo da shi sai me? Sai fitina. Ana ganewa? Sai fitina. Bai yiwuwa kai kullum kana kwance da uwarta a ɗaki kana yin abin da kake yi, ita kuma ka ce sai ta gama karatu kaza, ta kawo ma kwali iri kaza za ka yi mata aure. Ba haka iyaye suke wannan zaluncin ba? Kai kana can kana wani darasi, ita kuma ka tura ta wani darasin da ba shi take buƙata ba.
In an yi magana kuma ka ce wai kai so kake te karatu, kai ka je ka yi mana. Eh? Ba haka ake yi ba. Akwai ɗan karatun da ake bari yara su yi, amma akwai matakin da in yarinya ta kai a sallame ta. Idan ba ku sallame ta ba, za ta sallame ku. Wane ya fi daɗi, ta sallame ku ko ku sallame ta? Ana gane karatu? Don haka sai mun kiyaye. Malaman tarbiyya sun yi magana akan aure da alaƙar aure ta kai tsaye da tarbiyya. Kamar yadda mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam na shi babban malami Abdullahi Salihu Ulwan ko yake cewa, wato az-zawajul misaliyu wartibatuhu bit tarbiyya, aure irin wanda ya dace da kuma sarkuwarsa da tarbiyya. Idan ka ga gida da tarbiyya, an ɗauko tarbiyyan ne tun daga lokacin da aka yi aure, aka ɗauko tarbiyya. Duk mutumin da ya baro tarbiyya a lokacin neman aure, ya riga ya baro tarbiyya. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Annabi ya ce ana auren mace ne don wasu abubuwa guda huɗu ake auren mace. Na farko Annabi ya ce limaliha, ana auren mace ne don dukiyarta. Wali hasabiha, ana auren mace don dangantakarta. Wali jamaliha, ana auren mace don kyawanta. Wali diniha, ana auren mace don addininta. Abubuwa nawa? Abubuwa huɗu, kuma kowane quality ne, nagarta ce. Kyau ba nagarta ba ne? Dukiya ba nagarta ba ce? Dangantaka ba nagarta ba ce? Addini ba nagarta ba ce? Yanzu Annabi ya gaya maka halinmu ne, ba zaɓi ya baka ba cewa ka zaɓa cikin hudun nan, a'a, baka fahimci maganar ba. Annabi yana baka labarin halin mutane, duk wanda ya aure zaka samu ɗayan hudun nan ne yasa ya auren. Mun gane magana? Ɗayan hudun nan shi ya kai shi ga wannan aure. Ko dai ya auri mace don kyawanta, ko domin dangantakarta, ko domin addininta, ko domin dukiyarta. Sai Annabi ya ce to ga zaɓin da na baka. Ya ce fazfar bi zati dini. Annabi ya ce ka auri mai ma'abuciyar addini. A nan kuma a gane bambancin mai addini da mai karatu. Ka samu wata akwai karatu, in ta hau mimbari tana cara kamar kanare, amma tana gasa wa mijinta aya a hannu. Ana ganewa ai. Wata ma malama ce, amma mijinta baya jin daɗin ta. Ana cewa mijin malama yana kaɗa kai kamar ƙadangare, ashe yana jin jiki. Mijin malama yana jin jiki a hannun malama. Malama tana surfa shi kamar gero, tana surfa shi kamar dawa, yana jin jiki a hannun malama. Wani kuma sai da ya ƙwanƙwasa, ya leƙa, ya duba a wajen gasar karatun Ƙur'ani ma ya auro ta saboda karatu. To kaji, amma an kasa zama lafiya, ya kawo aya ta kawo aya, ko da ba mahallinta ba, a dai cuɗe da faɗa. Kai ka ce an sauke Alƙur'ani da dan muƙabala, ba haka ake samu ba. Wace ce ma'abuciya addini? Sai Annabi yake cewa ita ce matar da almar'atu saliha in nazarta ilaiha sarratka, matar da in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Kenan fiskar ta me a sake take. In nazarta ilaiha sarratka, za ta yi ma wani irin murmushi. Wannan karatun da nake ta zuru bai gane shi. An gane ai. Yawa, akwai wani murmushin da ake kira kafi dala, ko ba gane ba? Murmushi ne ana kiransa kafi dala. Gara a yi ma wannan murmushin da a baka dala, saboda idan aka yi ma irin wannan murmushin, ji za ka yi duk duniya ba kaman ka. Kana jin kafafuwanka kamar za su rabu da ƙasa, kamar za ka tashi sama saboda daɗi, amma wani irin murmushi. Wannan karatun da masu mata nake. Yawwa, ta zuru, Allah ya ƙwace ka, Allah ya raba ka da cin sadaka. Matar ƙwarai ita ce in nazarta ilaiha sarratka, idan ka kalle ta za ta faranta maka rai.
Za ta yi me? In amartaha a ta'atka, idan ka umarce ta za ta yi ma biyayya. Wancan kada ki fita, ta ce to ko kana nan ko baka nan ba zan fita ba. Wancan kar ki yi abu kaza, to na ji ba zan yi ba. Wancan ki yi abu kaza, ta tashi ta yi. Wannan ce mata ƙwarai, ba wai malama ko ba malama ba, a'a, me yin wannan halin? A ina ruwan Allah da malintaki? Eh? Wa in gaba anha, idan yayi tafiya baya nan, ko ya je kasuwa ko ya je office, hafizatu fi nafsihi wa maliha, wato wa malihi, fi nafsiha wa malihi. Idan baya nan sai ta kiyaye kanta kuma ta kiyaye dukiyarsa. Ba yadda za a yi miji ya fahimci mace fa idan ya dawo aiki ta ce hannun rediyonsa ya balle amma plate ɗinta bai karye ba, ya aka yi? Eh? Wata na ganin ana kwakwalan ma gida, ana faffasa ma bango, ba ta iya cewa komi. Eh, sunan wani abu can da ake ci muna yara wai dinkin. Ba ruwanta. Ana ma ɓanna tana gani, ba ruwanta, dukiyarka bai shafe ta ba. Sai dai idan ci za ta yi. Jama'a muna ganewa? Da annabi ya ce fasfar bi zati din, annabi yana nufin matar da take bin Allah, wadda take wa Allah biyayya, saboda girman haƙƙin miji akan mace. Wannan ita ce mata mai addini. Idan aka ce miji mai addini ba wai ana nufin mai gemu ba. A'a, gemunka ko ya taɓo ƙasa, nisfu saƙi kasa ba ko rubu'u saƙ, idan ka zama mai su'ul mu'amala baka zama mijin ƙwarai ba. Manzon mu Annabi Muhammad yana taya matansa wanke-wanke. Ustazu, ustazancinka ya kai na annabi ne? Eh? Ga mutane kai ustazu ne, amma ka ƙi koyi da annabi. Ka san wani ustazu gani yake kamar ɗan aljanna ne shi. Daga zama ustazu ya baka lasisi ka zama ɗan aljanna? A ustazu baka fahimci addini. A ina ka zama ɗan aljanna? Ai lalibe kake a cikin duhu, yadda kowa yake lalibe a me? A cikin duhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa khairukum, wanda ya fi ku gaba ɗayanku, ya ce ba ustazu ba, a'a ba kaza ba kaza ba, khairukum li ahlihi, wanda ya fi ku a wurin iyalinsa. Sai annabi ya ce wa ana khairukum li ahli, ni kuma na fi ku a wurin iyalina. Siffar ita ce mutumin da matansa ke jin daɗinsa, mutumin ƙwarai a wurin matansa. Annabi ya ce na fi ku zama mutumin kirki a wurin iyalina. Yaya? Idan aka ɗauko addini aka aje, aka ɗauko mu aka aje, abinda zai baka mamaki sai ka ga mu ga nan gefe guda, addini gefe guda. Shi aure idan an bi dokoki kamar yadda waɗancan malamai suka faɗa, az-zawajul misaliyu wartibatuhu bit tarbiyya, aure na ƙwarai da kuma sarƙuwarsa da tarbiyya. Me yasa? Saboda matan ƙwarai suke haifar da 'ya'yan ƙwarai. Ana ganewa? Matan ƙwarai suke haifar da 'ya'yan ƙwarai. Wallahi malam, idan Allah ya jarabce ka sai ka auri matar da kana gini tana rusawa. Idan ka ce wa ɗanka kar ya je wuri kaza, sai ka tafi ta ce mai je, manta da shi, babanka mai tsanani ne. Kana gini tana me? Tana rusawa. Wannan kaga jarabawa ce. Ato annabi Nuhu bai shiga wannan jarabawa ba. Idan yayi wa'azi yayi wa'azi aka yi gab a gane, sai matar ta ce ku yi haƙuri, mijina ya samu taɓuwa. Akwai da fi cancanta ya ba da shaida akan ka kamar matarka. Ku yi haƙuri, mijina ya taɓu. Wannan abun ustazu, duk wanda ya shiga harkar wa'azi sai an ce mai mahaukaci. Sai dai munafunci yake a wa'azi irin na neman abinci. Da akwai wa'azi na addini, akwai na neman tuwo. Da kowa gane ba? Ai wa'azin kala kala ne. Akwai wa'azin neman abinci, shi ba irin shi ake magana ba. Wa'azi na tauhidi, na aqida. Yawwa, to kaji Ba wa'azin burgewa ba, wa'azi na aƙida, na tauhidi, na kira ga Allah. Wallahi sai an ce maka mahaukaci, domin an ce ma wanda ya fika mahaukaci shine Annabi Muhammad. Ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru, ya ka ce me? Innaka lamajnun. Ya kai wanda ake saukan ma Qur'anin nan, sai annabi ya juyo sai a ce innaka lamajnun. Kila kai baka taba samun haka ba, ba a dai faɗa a gaban ka ba, sai baka nan a ce a wannan mai wa ai mahaukaci ne, amma a gaban ka bata faɗu ba. Shi ko annabi a gabansa aka faɗa ka ce innaka lamajnun. Kuma Allah bai ce ya rama, sai dai aka ce ya gaya musu shi ba mahaukacin ba ne. Idan mutane suka zo ƙawafil, suka zo Makka, sun taru baƙi daga wuri daban-daban, annabi yana bi tanti-tanti yana musu ainihin wa'azin musulunci. Da sun ce ka je ka dawo za mu yi shawara, gobe za mu duba ko za mu karɓi musuluncin ko ba za mu karɓa ba. Ɗan uwan babansa sai ya riƙa bi yana ba su haƙuri, jama'a ku yi haƙuri, ɗana ne, ɗan ɗan uwana ne, ya ɗan samu masu ne, aljanu suka shafe shi, ba ya da hankali, ku yi haƙuri. Kuma ya zo wurinku ko ya ce muku Allah ɗaya ne ko kuma ya muku kaza ko, to ku yi haƙuri, ya taɓu ne, ɗanmu ne, muna nan muna masa magani, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Idan annabi ya dawo gobe ya ce ya maganar da muka yi, sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Daga ƙarshe su ce kai, ba fa wanda ya san ka kamar ɗan uwan nan mahaifinka wanda yake baffa ne gare ka, ya fi kusa da kai, ya ce kai mahaukaci ne. Haka wa'azi yake. To idan matarka ta ce kai mahaukaci ne, ta gaya wa ɗanka kai fitinanne ne, kai ɗan zafi ne, kai ɗan tsanani ne, kai kaza ne, mutashaddidi ne, kaza ne, kai malam, idan mace ta rena ka sai ta kawo maka hadisi. Wai annabi ya ce halakal mutanatti'un, masu tsanantawa sun halaka. Da fassara ma larabci da larabci, wai allazina yushaddiduna fi dinillah, masu tsanantawa. Laifinka kawai ka ce a sa hijabi, yanzu ka zama cikin masu tsanantawa. Laifinka kawai ka ce kar a je gidan suna. Ka san kowane zamani akwai shaidanunsa. Ana ganewa? Kowane zamani akwai shaidanunsa. A wannan zamani malaman addini sai su zama tamkar shaidanu. Malaman addini fa ce an haihu gidan wani za a yi walima, walima suna. Iyayenmu malamai sun gama wahala, an samu an kashe bid'an nan ta taron suna, yau da sunan sunna wasu sun rayar da ita, wai ana walima suna. Walima suna. Idan ka ce ah to cikin haihuwar da aka yi wa annabi a ina ne aka yi walima suna a gidan shi? Domin laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
To dai Allah ya ce abun koyi shine Annabi Muhammad. Wane ne abun koyi? Ba yadda za ka ɗebo wanda ba annabi ba ka ce da shi za ka koyi. Annabi shine abun koyi. Annabi an haihu a gidansa, an yi walimar suna. A'a, mu fa yanzu matanmu sun fi ƙarfinmu ne, sira'u ne bainal haqqi wal batili. An fahimta ai? Yawwa. Kuma a kafa maka hujja da malamin da ya fika. Na hana yi walimar suna, aka ce dakata, na ce na dakata. Ka kai malam wane ilimi? Aka kira min wani babban malami, na ce ban kai shi ba, aka ce to gidan shi ma ana walimar suna. Malam wane ka kai shi? Na ce shi ma ban kai shi ba, gidan shi ma ana walimar suna. Yanzu don Allah waɗannan duk su karya ka ba? Jama'a kuna fahimta? Ita mace fa sai ta bar aya, ta bar hadisi, ta kafa maka hujja da malami. To gidansa ana walimar suna. In dai za ku yi walimar suna, masu yin taron suna ma ku bari su yi abinsu. Sai daga baya aka zagayo aka ce wani yake kawo hujja fa, kuma da suna addini. Ya ce ai kai baka gane ba, wannan walima suna in ka lura ai wa'azi matan suke yi, taruwa suke su wa'azi. Na ce to taruwa suke su wa'azi, eh wai ya fi taron suna.
Wato shi addini, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa a cikin littafin Albida'atu wa atharuha sayyi fil umma, ya ce abin da muka sani shine ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Shi fa addini bi ake yi. Jama'a muna ganewa? Yanda Allah shi kadai ya kadaita, lahul khalqu wal amr, haka ne? Halitta da yi wa halittar tsari da tafiyar da ita, Allah kaɗai ya kaɗaita da wannan. Ba wanda ya isa wa Allah shishigi, Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Haka nan Annabi Muhammad shi kaɗai ya cancanta a bin shi. Ina ji ba gane maganar ba. Yadda Allah yake bai da abokin tarayya wurin bauta, haka Annabi Muhammad ba ya da abokin tarayya wurin biyayya. E ƙwarai kuwa, yanda zaka bauta wa Allah shi kadai, haka a wajen biyayya zaka bi Annabi shi kadai. A ba sunan wani malami cikin wanda za a bi, sai dai in malamin ya bi Annabi sai ka kara da shi, tunda wurin Annabi ya tinkara sai ku tafi tare. Amma idan malamin ya yi nan wurin ba shi ya tafi, zai je ya dawo in yana da rabo, in bai da rabo kuma ya tafi. Amma ba ce in malami ya fanɗare ka bi shi ba. Ya ka san mu wannan zamanin fama ake da mu, sai an yi gabas sai mu yamma, an yi kudu sai mu arewa. Me yasa? Ba wanda zai kawo abin da ba haka yake ba addini ka ce dole sai an bi shi, ba zai yiwu ba. Ko da ko abin nan wasu na goyon bayan shi da sunan sunna. Bari in babu misali. Har gobe duk wanda ya san ni, ni ban yadda da wa'azin mata a social media ba. Har gobe wannan ita ce fahimta ta. Wa'azin mata a social media ni ban yadda da shi ba. Dan ba mu rasa mazan da za su yi wa'azi a social media ba. Duk abin da mace za ta faɗa akwai namijin da zai faɗi. Mata su hau bisa social media suna karere murya, wannan ba addini ba ne. Ba addini ba ne. Wani abu ne da ya zo da rana tsaka. Daga ciki ma wasu matan ba daɗewa na ga wata da sunan malinta hada jambaki ta sa, sannan hannunta da lalle. Don Allah jambaki kwalliya ne ko ba kwalliya ba? Tsakaninmu da Allah. Lalle menene? Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abai, har zuwa ƙarshe. Allah ce kada su bayyana ƙawarsu. To ke kin yi lalle kuma kin zo kina magana, wata ma fiska a buɗe. Ko da wa'azin za a yi a cikin malaman kakaf, na sha faɗin wannan, idan ka ɗauki malama 'yar gidan Sheikh Jafar, to ita ce za ka ga shigan musulunci, ko da ka saba mata, ko da ka saba mata a fahimta, to dai ka san shigarta babu inda za ka soki shigarta. A babi na me? Na adalci. Amma malama ta sa jambaki, ta sa jambaki tana wa'azi, malama ta sa lalle tana wa'azi, wannan barna ce ba gyara ba ne. Malama ta buɗe fuskarta maza suna gani. A cikin mazaje 10 idan aka sa ta kasuwa guda 9 za su ɗauka. Shin malaman nan bata zama fitina ba? Jama'a mu ga kanmu gaskiya, addinin nan fa Allah ake mawa, ko ba haka ba? Menene waɗannan malaman za su faɗi wanda maza ba za su iya faɗin shi ba? Ba laifi ba ne mata su yi wa junansu wa'azi a masallaci, amma kada a ɗauko shi a ɗora wa duniya. Wani wallahi ba wa'azin yake kallo ba, matar yake kallo don kyakkyawa ce, shi kuma kyau abin kallo ne. A ƙwarai kuwa, a kyau ƙarya ne? A'a. A to me annabi ya faɗa? Annabi cewa ya innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytanin, mace tana fuskantowa a surar shaytan, wa tudbiru fi surati shaytan, tana ba da baya a surar shaytan. Da zaran mace ta tinkaro ko ta fuskanto ka, shaytan yana cewa kalli kwanciya hancinta, kalli yanayin leɓanta, kaga irin idanunta. Shaytan bala'i ne mala, ya ci gaba da sawwara maka ita kenan. Shi yasa annabi ya ce tana fuskantowa a surar shaytan, tana ba da baya a surar shaytan. Mace na juya baya sai shaidan ya ce kalli abu kaza, kalli abu kaza, ya kama zayyana maka. Sai ce fa idza ra'a ahadukum ra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace fa ajabatu, sai ta bashi sha'awa. Kenan ganin mace yana sa ta ba namiji mai sha'awa. Sai annabi ya ce falyati ahlahu, maza ya ruga wurin matarsa.
Kaga ta zuru ya shiga uku nan wurin. Akwai ba haka ba? Ta zuru ba? Annabi ya ce falyati ahlahu, maza ya ruga wurin matarsa, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi. Idan ya je ya biya buƙata, zai tunkuɗe abin da ke zuciyarsa na sha'awa. Idan ka zo tana al'ada kuma wahada hala sharikata laha, ka gani ma matsala ce. Ko ba gane karatun ba sai na buɗe shi. A buɗe shi ko a bashi a tsuke? To an bashi a yadda yake. Dan da an buɗe shi zaka gane maganar da ake. To kaji, in dai ba jarabawa ba Allah ya jarabci bawa, ta ina ne za a ce duk mata huɗu gaba ɗaya suna al'ada lokaci da wannan haɗin baki ne? Ana ganewa? Yawwa. To kaji, to wai me nake so in kawo mana? Idan namiji ya ga mace ashe yana me? Yana sha'awarta, cewa akai banda malama? Ai malama ita ma in kyakkyawa ce dole za a yi me? Sai aka ce ta daina fitowa social media. Idan ka duba tafsiru ayatul ahkam na Imam Sabuni da yake magana akan hijabi, ayar hijabi, ya ce hijabi yana da sharuɗa kamar guda takwas. Hijabi yana da me? Sharuɗa guda takwas. Idan hijabi bai cika waɗannan sharuɗa guda takwas ba, bai cika hijabi ba. Hijabi in bai cika waɗannan sharuɗa guda takwas ba, bai cika hijabi ba. A to ko malama ce ta saba wa hijabin musulunci, ta yi me? Ta yi laifi. Jama'a muna ganewa? Yawwa. Magana ko te maka daɗi ko kar te maka daɗi, inda haka take haka take. Harkan mata, sannan ina daga cikin mai khalafawa mukhalafatan shadida, a ce wai mata sun wata ƙungiya yau sun tsallaka Kano wa'azi, daga Kano sun tsallaka Bauchi, can ma sun tsallaka Gombe, sun wuce Adamawa. Wannan tsari ne ba sunna bace ta Annabi, ba haka matan sahabbai suka yi ba. Idan kina ji da ilimi, kin kai Ummuna Aisha, eh, wanda rabin ilimin musuluncin yana wurinta, da ina da wani gari da wani gari ta je wa'azi? Wai da an faɗi, wai an faɗi gaskiya, wai a ce ana hasada. To hasada ta me ake yi? Hasada me? Rigar jikinta ko karatunta? Ina karatun yake da za a yi wa hasada? Ana gaya maka barna tana yin, me ake cewa, shigar burtu, tana shigowa cikinmu, kuma barna ce, kuma kowa yake yi. Akwai abubuwan da bid'a ce, kuma kaga ɗan izala yana yi. Dan kawai ya ce izalatul bid'a, ya nuna maka shi ba zai faɗa bid'a ba. A'a, yana nufin shi ba in ya zame ya faɗa bid'a a taro shi. A kware kuwa, idan ɗan izala ya zame ya faɗa wata bid'a, sai a ce kai ɗan izala wannan bid'a ne. Ce to dama faɗa nake da ita, wurin hito. Da ka ji yadda ake yi. A to baya faɗawa bid'a shi? Eh? Kar ka ɗauka daga ka shiga izala komi kai daidai ne. A'a, in ka yi daidai daidai ne, in ka yi kuskure menene? Kuskure ne. Eh, ka san irin wannan ba a jin daɗi. Ai ni ma ba daɗi nake ji ba, amma in gaskiya ce a karɓa mana, mu zauna lafiya. An bullo mana da abubuwa da yawa, an yi aiki tukuru, an yaƙi bid'a, sai a sake wa bid'a riga sai a shigo da ita. Ko ba haka ake yi ba? Idan abu ya zo kuna kallon sa ƙarami, ana nan ana nan sai me? Sai ya girma. Suna nan da yawa, in za mu ba da misalai. Yadda za a je gidan biki ana liƙi, da an kira mutum yana karatun Ƙur'ani sai a je ana liƙi. A to ba a yi liƙin ne? To wannan kuma sunna wace ce? Eh? Ana karatu ana liƙi. A'a, karin faɗi wurare gata iri iri a cikin sunna. Eh, amma a cikin sunna fa, ka san idan ahalin sunna muka yi bid'a, to fa ka ce bid'a ne akwai haɗari. Dan za a yi kanka. Eh, sai dai kai tambaya wannan kuma sunnan wace ce? Idan ta Annabi Muhammadu ce, ai ko tana cikin Bukhari. Idan ko ba ta Annabi ba ce, to ta wace ce? Eh? Yau shi musulunci ba a ƙari ba a rage. Bidinil muslimina in jaza zida Fajazan naqs aidan an yakuna. Ana ganewa? A addinin musulmi in ya halatta a yi ƙari, to ko ya halatta a yi ragi. An gane magana? In dai ya halatta a yi ƙari a musulunci, a zo da wani abin da annabi bai yi ba, bai san shi ba, a kenan za a iya ragewa. Ka rage inda kake so bai maka ba, ka ƙara inda ya maka, ya daidai da ra'ayinka. In ko ba a ƙari a musulunci, to ba a ragi. In ko ba a ragi, to ba a ƙari. Ina mutumin nan da ya zo wajen Imamu Malik ɗan Anas, Imamu Darul Hijira, Allah ya masa rahama, yake cewa ya Aba Abdullah, inni uridu an ahrum, yace ina so in ɗauki harama, zan je aikin hajji, min aina ahrum, daga ina ya dace in ɗauki harama? Sai ce tunda mutumin Madina ne, ka ɗauka daga Zulhulaifa, domin annabi ya sanya wa mutanen Madina Zulhulaifa a matsayin miƙati. Zulhulaifa wata tafiya ce idan ka baro cikin garin Madina, zaka ce kamar dai kilomita 10 haka ko zuwa 15, ina kaddarawa ne ba ala tahdidi ba. Sai ka zo Zulhulaifa, ka yi wanka, ka cire kayan jikinka, ka kulla harami, ka ci gaba da talbiya haka ji. Yanzu ya tambayi malami ina aka ce a yi harama, aka ce masa ga inda annabi ya ce a yi a ina, a Zulhulaifa. Sai ya ce uridu an ahruma min almasjidi min indil qabari, sai dai kash, ni ina so in yi ƙari, in ƙara lada, zan koma baya in ɗauko haramata daga masallacin annabi. Masallacin annabin ma daidai kusa da kabarin annabi, saboda ƙaunar annabi da nake. Eh, ina ƙaunar annabi, don haka zan koma can baya in ɗauko. Imamu Malik ya ce ba haka ake addini ba, inni akhsha alaikal fitna, ina ji maka tsoron kaka faɗa cikin fitina. Mai tambaya sai ya koma jayayya da malami. Dama haka ake yanzu, mutum ya kira ka da sunan tambaya kuma ku koma jayayya. Ba haka mutane suke yi ba? Da sunan tambaya ya kira ka amma ya koma jayayya. Sai ya ce wa ayyu fitnatin fi hadhihi, kafa ta malam, wani fitina kuma? Saboda ina ƙauna annabi sai ya zama fitina? Son annabi ne fa. Wa ayyu fitnatin fi hadhihi, yace inna ma hiya amyalun aziduha. Aga ta malam, wasu ƴan mil kaɗan nake so in ɗora, ƙarin imani ne gare ni, ina da ƙarin imani fiye da na da, baya nake so ma fa in koma. Sai Imamu Malik ya ce wa ayyu fitnatin a'zamu an tara annaka sabakta rasulullahi fadila. Wata fitina ta kai ka riƙa ganin kai ka fi annabi wata falala, har kana iya wani aikin da annabi bai yi shi ba? Akwai fitina da ta kai wannan? Sai Imamu Malik ya karanta mishi wannan aya ta shi, ya bashi wuri, ya ce falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Sai ya ce
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin manzon Allah su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada fitina ta shafe su, aw yusibahum azabun alim. Wallahi jama'a, abinda muke ciki na fitintunu a yau baya rasa nasaba da saba wa manzon Allah. Abinda muke ciki a yau baya rasa nasaba da saba wa umarnin manzon Allah. Idan da da lokaci zan kawo mana misalan abinda annabi ya hana muka kibari da abubuwan da Allah ya hana muka kibari kirikiri, kuma muna da ikon yi. Kawai ka ɗauki ƙaramin misali, annabi ya ce ɗanka in ya kai shekara 7 ka umarce shi da sallah, in ya shekara 10 baya sallah ka bashi kashi. Bai ce ka buge shi ba, ya ce ka buge shi. Sai wani ya ce maka kwata-kwata duka ba tarbiya ba ne, yana wa annabi gyara, kwata-kwata duka ba tarbiya ba ne. To menene tarbiya? Dan masani. Ko ba haka ba? Idan kai kana jin kana da tausayi, ko ka karanta boko, ko ka karanta wani abin da ka karanta, shi fa annabi tambari Allah ya masa, yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah mai tambari cewa manzo ya zo muku daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku shiga wani hali yana masa nauyi, raufur rahim, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Shi tausayin manzon Allah, Allah ne ya bada shaida, kai ko tausayin ka ba tabbas ma, dan ba wanda ya shaida. Shi ko Allah da kansa ya shaida.
Jama'a muna ganewa? Idan baka bugi ɗanka domin sallah ba, ka saba wa manzon Allah. Wannan kadai ya isa ya janyo maka fitina a gidanka. Jama'a muna faɗa wannan kuskuren ko ba mu faɗawa? Eh? Wai gyara duka baya gyara mutum. A duka yana gyara mutum. Me yasa Allah ya ce wanda ya zina a zane shi? Allah bai ce ya tsallan kwado ba, wai a bashi wani punishment, amma a duki mutum is an embarrassment. Ai dama Allah cewa ya mai embarrassment, shi yasa ya ce wal yashhadu azabahuma ta'ifatu minal mu'minin. A tara mutane a zane shi, a ce kun gan shi nan mutumin banza ne, ga abin da ya ga abin da ya bashi kashi gaban jama'a, ya ji kunya, gidansu ma a ji kunya dan a mai fada. Sai wani ya ce maka a'a, wai wannan bai yi ba, sai dai a sa shi tsallan kwado ko. Wato ina mamaki dan adam yayi wa Allah gyara. Eh? Dan adam yayi wa Allah me? Shi yasa muka kasa zama lafiya. Wallahi wallahi ina ƙara maimaita mana wannan fitintunu da muke ciki ba mu san kansu ba, ba su rasa nasaba da yadda muke saba wa manzon Allah. Zamantakewar mu na aure zaka ga mukhalafat, saba wa Allah a ciki, wato bata-bata kala-kala ga ta nan, kowa abin da ya ga dama yake yi. Mata ta yi abin da ta ga dama ta yi watsi da dokokin Allah, miji ya yi abin da ya ga dama ya yi watsi da dokokin Allah, shi kuma Allah ya turo mana fitintunu iri-iri. Ka ɗauki matsalar saki, idan aka yi sakin aure guda 100 za ka samu 95 an yi su ne bisa son zuciya, ba a yi su tsarin Alƙur'ani ba, ba ƙur'ani cikin sakin, ba sunna cikin sakin. Sai idan mutum ya kira ruwa ya ɓallo ta, sai ka ga kira da duhun asubahi. Allah shi gafarta malam, ina fatan dai ban tashe ka bacci ba. Ka tashe ni mana da asuba. Ka san akwai mutanen da ba su da hankali wurin kiran waya, ko kaɗan ba su da hankali. Wani sai ya duba daidai lokacin sallah ƙarfe 1 daidai sai ya kwala ma kira. Yanzu duk musulmin arziki ƙarfe 1 yana ina? Wani sai ya duba ƙarfe 4 daidai sai ya doka ma kira. Duk musulmin arziki ƙarfe 4 yana ina? Ashe ya kamata mutum ya zan yana da hankali, ya san daidai lokacin kira. Yanzu idan mutum yana da hankali ya kira malami sama da ƙarfe 10, in dai ba wani abin da ya zama dole ba, dan dai kana da tambaya ba ka bari sai gobe sai ka kira malami ƙarfe 10, ya shiga cikin iyali yana sha'aninsa. Eh? Wani lokaci mata hajja mana kunne suke yi. Wannan ba lokacin waya ba ne, lokacin mu ne. Tun ana mana kara hakun sa an janye karar. Wani sai ya kira ka 12 dare ka rasa wanda yake nema. Ba haka ake yi ba. Gaba ta mala ina fatan dai baka yi bacci ba. Yawa, a tunda akwai ire-iren ya za a yi bacci. 12 dare, kira 12 dare. Akwai wanda ya taba kira na ƙarfe 2 dare, amma kiransa mubarrar. Barayi ne suka shigo gidan mutum, sun wuto babban gate amma sun kasa shiga gidan. Yace su shi a kira jami'an tsaro a kawo masa ceto. Don Allah wannan kiran sa ba mubarrar ba ne? Yanzu zaka ji zafi wannan ya kira ka, amma ka kira ni 12 ka ce malam yar tambaya ce da ni. 12 dare ce malam ɗazu limamin da ya ba mu sallah kuma ka tsallake shi baka tambaya. Shi da ba da sallah, ni da fatawa. Kuma wallahi wani sai ya gama koro ma labari, ba zai ma tambaya ba sai ya minti 30 yana baka labari tun yana yaro. Wato malam ƙasar nan ala wulakanci. Kuma wannan shine ɗabi'an mutane da dama. Wani ya kira ka daidai lokacin magariba za a shiga sallah, ya ce tambaya gare shi. Wato abin da wasu suka ɗauki malamai kamar rediyon ka ne, duk sanda ka tashi jin bayani sai ka kunna. Haka suka ɗau malamai. Da ina jin zafin malaman da ke kashe waya. Ce ya malami zai kashe waya. Ina jin zafin malaman da ba su ɗauka waya. Ya malami bai ɗauka waya. Nakan ji zafi a ce malami ya rufe layuka sai in ya baka dama ma ka kira shi. Ina yawan magana in ce malam wannan abin da kuke ba daidai ba ne, mutane na buƙatar ku, suna buƙatar ilimin su. Ashe malam wahala suka sha. Ashe wahala suka sha.
Ba dare ba rana. Sai mutum ya kira ka daidai asubahi, wallahi gafata malam, ni da iyalina ne muka samu saɓani, sai na sake ta saki uku. To ban san malam ko akwai abin da za a yi mun ba, tunda shi malamin bakanike ne ko mai gyara abin da ya lalace ko ba haka aka ɗauka ba? Eh, bakanike kenan, tunda ka ɓalla bari ya ɗaura ko ka kira ruwa. Lokacin da za ka yi saki, me yasa baka kira malam ba? An mun laifi zan yi saki, ya ka gani? Mutum da yake haka ko ba haka ba? Matata ta mun kaza, ina so in sake ta, ya ka gani malam, ba ni shawara. A'a, sai yayi saki uku sai ce malam akwai wata fatawa mai dan sauƙi sauƙi, wallahi matan nan ban iya rabuwa da ita, kuma ka sake ta. Ba haka suke yi ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, ina mamakin yadda Alƙur'ani ya koma mana littafin kallo ba littafin aiki ba. Eh? Yanda muka maida Alƙur'ani littafin kallo ba littafin aiki ba. Yanzu inda za ka kalle mu masallacin nan, kila ka samu kaso 80 ana bin mu bashi, ko ana bin mu ko muna bi. Haka ne? Amma da wuya ka samu mutum 10 cikakku da za su baka takarda a rubuce an yi bashi na a rubuce. Kuma ayar rubutun bashi ita ce aya mafi tsawo. Wani in an ce a rubuta ce baka yarda da ni ba ne? A'a, ba ni ba ne ban yarda da kai ba, ubangijinka ne ma bai yarda da kai ba. Ai ya fi kowa sanin ka. Allah bai yarda da kai ba sam ya ce a rubuta. Ko ba haka ba? Tunda Allah bai yarda da kai ba, ya ni zan yarda da kai? Ai ni ban san ka ba, Allah shi ya san ka. Ala ya alamu man khalaqa? Ashe wanda ya halitta ba shi ya san halitta ba? Wa huwa latiful khabir. Ko ba haka ba? Shi Allah ne bai yarda da kai ba. Sai dai in kana so ka ji haushi na kawai ka ji haushi na, amma ba laifi na ba ne. Jama'a, in za mu ta ɗauka ayoyin Alƙur'ani da ba mu aiki suna da yawa. Sabawa Allah, sabawa manzan Allah, yin son zuciya yana cikin abin da ya jefa mu cikin wannan hali. Don haka jama'a, daga ƙarshe zan rufe mana da abu ɗaya tunda an nuna min lokaci yayi. Da yake nan gari ne na 'yan cirani, a yi haƙuri. Ni da fahimta ta 'yan cirani ne, mutum da ni da cirani na taho. Zama ne kawai ya kama ni, amma dai cirani ne. Gari ne na neman abinci ko? Duka kowa nan yana da garinsu ko? Mafi yawa. Alhamdulillah. Mafiya yawan mu za mu taho mu baro matan mu a arewa. Ba haka muke yi ba? Akwai wanda yake shekara 2 bai koma gida ba, wai kuma yana zargin matarsa tana neman maza. Ai kai ka buɗe ƙofa. Akwai mai shekara 1 bai je gida ba. Ana samu ko ba a samu? Eh? Ka san daga cikin ɗabi'a Bahaushe, ku yi haƙuri fa, ni fa matsala ta kenan. Yawwa. Daga cikin ɗabi'a Bahaushe baya son kama haya. Baya son kama haya. Mu kaɗai ne mutum zai nemi kuɗi ya cika aljihunsa kuma ya je ya hau tirelar shanu. A ƙabilan mu kawai ake samu wani. Duk ƙabilun Najeriya ba su haka. Ya samu kuɗi yana da 900,000 ko miliyan 1 ko 800,000 a aljihu, amma zai je ya hau tirelar shanu saboda rashin gode wa Allah. To haka wajen kama gida, ba waɗanda za ka gani suna kwana kwararo kwararo irin Hausa Fulani. A yi haƙuri, ba daɗi. A to amma tun da gaskiya ce a karɓa mana. Ba haka ba ne? Don haka bai iya kama gida ya kawo matarsa, sai ya baro ta a gida wata 6, shekara 1, shekara 2, tana can tana walagigi. Yarinya tana ji da balaga, balaga na cizonta. Shi ko ya zo nan ya zauna saboda baƙin zalunci. In baka auren ɗiyan mutane, ka rabu da ita ma. Akwai sauran ma'aikata, sai wani ya aura ta zauna lafiya. Wannan laifi mu ji tsoron Allah maza mu daina shi. Ya haifar da barna da yawa, ya jefa mata a cikin neman maza, Allah kaɗai san adadinsu. Ba halinsu ba ne, amma saboda ƙin Allah da zalunci na maza ya jefa su cikin wannan lalura. Akwai karatun da baka fahimta shi sai gaba. Lokacin da na zo nan Abuja, mahaifina abin da yake gaya min ni da shi, ya ce abin da nake so da kai, tunda ba nesa ba ne, duk satin duniya ka dawo gida, Ko ba ka da abin da zaka ba matanka, ka zo ka gansu ka koma. A ni fa tun wancan lokacin mata biyu garan kar ka ɗauka dan dama da biyun na tashi. Yawwa. Duk inda ka je ka buga satin nan ka dawo gida, sai dai in ta gagara. Kuma Allah ya taimake ni na ɗauki wannan karatu. Kafin in kawo iyalina so ɗaya na taɓa wuce sati a garin nan. In na zo Laraba, in na zo Asabar da safe zan koma ran Laraba. Haka nake yi kafin ƙarin man Tinubu nake magana. Yawwa, can lokacin mai yana ƙasa. Wallahi jama'a wata ran ban da abin da zan ba da, amma haka nake tafiya. In je in dawo ban ba da ba, sai daga baya na gane hikimarsa na cewa in dawo gida. So ɗaya na rasa kuɗin mota, na rasa yadda zan yi, na kira na ba da haƙuri ne sati biyu. Da Allah ya taimake ni sai na rungumo gidan muka tafi. Ba shi kenan an wuce wurin ba? Maza mu ji tsoron Allah, duk inda muka je muka zagayo mu dawo wajen iyalanmu. Jama'a mun gane wannan magana? Ba na so in buɗe wannan karatun ne, amma na san kun fahimce shi. Eh? Duk inda ka je ka dawo, ka je wajen iyalanka. Idan matarka tana gida tana ƙauye, daga nan ko Sokoto kake ko Adamawa, ɗan wata ɗaya inda hali ka je, ɗan abin da Allah ya bar maka kai amfani da shi. Jama'a muna gane wannan? Ɗan watan nan ɗaya ka ɗan koma, idan kai hikimomin da kai sai ka dawo, sai a ɗora kuma. Hatta samun ka yafi albarka. Amma ka bar mata a gida tana wahala, to ka kama haya man ka kama matarka. Mu ma da ka gani ba abin nan ba ne, ko ba gane ba? Wai idan mutum ya kawo ta nan me zai aje? Ba mu zaman bariki. Ba mu zaman bariki. To Allah ya gyara zuciyarmu. Ita bariki mutum ne yake mai da kanshi dan bariki. Yanzu nan ba bariki ba ne? Ba addini muke yi ba? Ba zaune muke a masallaci ba? Menene zai gagare mu na addini a irin wannan yanayi? Da yawa ma zuwa barikin ne yake sa mutum ya yi addini. Ni mahaifina ba Fulatani ne daga Ruga, har yanzu gidajen iya ubana mahaifi, idan ma baka ce dan Fulani ba ba a ganewa. Har yanzu ƴan uwansa suna riga, suna nan a ruga. To kai da an haife na ruga ya? Maganar gaskiya ba kowace ruga take samun karatu ba. Fulani suna buƙata a je a karantar da su a rugagensu. Dan ba Fulatani bai iya barin shanu sai tafi neman ilimi, yana da wahala. Shanu, malam, shanu ba wasa ba ne, kuma kowa ya sani. Ashe kenan zuwa bariki yakan zama alheri ga mutum, ƴaƴansa da matansu su yi karatun addini. Domin Allah bai taɓa ayo annabi ba ƙauye ba. A'a, duka mutanen birni ne annabawa. Kaji wa ke son ya ce abin nan ba ƙauye? Ai ba a son haka ne. Dan haka magana bariki, bariki gaskiya ne, a nan ake addini a bariki na gaske ma kuwa. Ko ba haka ba? Yawwa, in kuma tsiya mutum zai tsula, to nan ake tsula ta gaske. Sai mutum ya zaɓi wanda zai yi. Kai yanzu ƙauyen ma ana tsula tsiya. Ƙauyen ma ana me? Ana tsula tsiya. Don haka masu wannan magana duk ƴan kame-kame ne muke muga akan mu gaskiya. Ni na ba mu wannan a matsayin shawara. Da yawa mata na zama mazinata ba dan suna da sha'awar zina ba, amma ka bar mace yarinya haihuwa ɗaya tana ji da ƙarfi, a shafe wata guda shiru, a shafe wata biyu shiru, a shafe wata uku shiru. In ta shiga wani lungu kai ka aike ta. Ko ba gane ba? To kaji mutum ya ƙyale ta ba abinci, ya ce babu ɗumame, kai ɗumamen kake ci a nan? Ka zo, ta zo, ka je ku ci ɗumamen tare. Wallahi zaluncin mu maza, na so a ce na yi magana kan zaluncin maza ga mata. Karatu ne mai zaman kansa, amma wannan kamar shafawa ne na yi, musan yana daga ciki. In baka auren ɗiyan mutane, rabu da ita ta auri namijin gaske. Amma bai yiwuwa ka kwashe wata 4, wata 5, shekara guda. Akwai wani wanda aka kama aka ɗaure ɗan, aka sa shi a wulbaro, aka je aka jefa a mota za a kai shi garinsu, ya je ya ga iyayensa da matarsa. Ya ƙi zuwa gida, sai da aka ɗaure shi aka sa shi a wulbaro. Ɗan ƴan uwansa suka ɗaure shi ɗan, kuma aka ɗaukai aka jefa a mota, aka sa mutum ɗaya zauna da mutum, wai dole ka je gida. Don Allah akwai hankali a cikin wannan?
Fi sabilillah. A to mahaukacin ne. Ai ya riga samu matsala. Idan ba mahaukaci wa ake daurewa? Ya riga samu matsala. Saboda Allah, a ce wai sai an daure ka a kai ka je ga mahaifinka, ya za ka yi albarka? Malam, iyayenmu fa ba lalle ba ne suna son mu ba su kuɗi. Iyayenmu na gida ba? A'a, wata abin da take so ɗanta ya zo ta gan shi, kana ma zuwa ka ce mama sannu, juya ka koma. Ita wannan ka biya ta, kawai ka ce sannu, kar ka ba ta komi. Tana son ganin ɗanta, amma ya gagare ta. Wai ka buga waya. Waya. Sabis ka yi, ka yi, ka yi. Wallahi mu gyara, mu gyara ayyukanmu. Matanmu suna da haƙƙi a kanmu. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.